Majalisar Dattawa za ta duba ƙudurin wa'adin shekara 6 kacal ga shugaban ƙasa da gwamnoni. Bankin Bada Lamuni na Duniya IMF ya ce talauci ya ƙaru da kashi 63 cikin 100 a mulkin Tinubu. Jami'an tsaro sun hallaka 'yan bindiga shida a jihar Zamfara. Idan muka tsallaka a ƙasashen waje kuma, za ku cewa Pakistan ta ƙaddamar da hare-hare a Afghanistan. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, ga cikakkun labarun tare da ni Bashar Ibrahim Anka. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da kafa kwamiti na musamman kan shirin kariya daga cutar Ebola da sauran barazanar lafiya, tare da ware naira biliyan 10 domin shirye-shiryen gaggawa bayan bullar cutar a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da Uganda. Kwamitin, ƙarƙashin jagorancin shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila, zai haɗa kai da hukumomi da gwamnatocin jihohi wajen ƙarfafa bincike, sa ido kan fasinjoji a filin jiragen sama, buɗe cibiyoyin killace masu ɗauke da cuta a Abuja da Lagos, da kuma ɗaukar matakan hana shigowar Ebola a Najeriya ta hanyar jiragen sama da kan iyakoki. Majalisar Dattawa za ta duba ƙudurin wa'adin shekara 6 kacal ga shugaban ƙasa da gwamnoni. Wani ɗan majalisa ya bayyana cewa Majalisar Dattawa ta 11 na iya nazarin ƙudurin dokar da ke neman a baiwa shugaban ƙasa da gwamnoni wa'adin shekaru 6 kacal ba tare da damar sake tsayawa takara ba. Jaridar Punch ta rawaito shi yana cewa manufar ƙudurin ita ce rage yawan kashe kuɗaɗen zaɓe da kuma baiwa shugabanni damar mayar da hankali kan gudanar da mulki maimakon shirye-shiryen neman wa'adi na biyu. Asusun Bada Lamuni na Duniya IMF ya bayyana cewa adadin talauci a Najeriya ya ƙaru zuwa kashi 63 cikin 100 a ƙarƙashin gwamnatin Shugaba Tinubu, yayin da kimanin mutane miliyan 27 suka fuskanci matsalar rashin wadataccen abinci a ƙarshen shekarar 2025. Jaridar Daily Nigerian ta rawaito cewa IMF ya bayyana hakan ne a wani rahoto da ya fitar a birnin Washington DC, inda ya yi nazari kan yadda tattalin arzikin Najeriya da sauye-sauyen manufofin gwamnati suka kasance cikin shekaru 3 da suka gabata. Jami'an tsaron haɗin gwiwa sun samu nasara bayan sun daƙile wani hari da 'yan bindiga suka yi ƙoƙarin kaiwa a garin Kanoma da Gidan Daji da ke gundumar ƙaramar hukumar mulkin Maru. Lamarin ya faru a jiya Talata lokacin da gwamman 'yan bindiga ɗauke da mayagun makamai suka mamaye yankin da nufin kai hari kan al'ummomin da ke zaune a wuraren. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Zamfara, DSP Yazid Abubakar, ne ya sanar da hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar ga manema labarai, inda ya ce maharan sun zo da makamai masu ƙarfi, ciki har da bindigogi RPG, GPMG, bindigogin yaƙi da jiragen sama da kuma AK-47. Rundunar 'yan sandan jihar ta jaddada ƙudurinta na kare rayukan al'umma da dukiyoyi a jihar. Yanzu kuma sai ƙasashen waje. Ƙasar Pakistan ta ƙaddamar da hare-haren sama masu muni a kan iyakarta da Afghanistan, lamarin da ya kawo ƙarshen zaman lafiya a watanni da aka samu a yankin da ke fama da rikici. Ministan yaɗa labaran Pakistan Attaullah Tarar ya bayyana cewa an lalata wurare huɗu a wani hari da aka yi cikin tsari wanda ya kashe 'yan bindiga 26. Amma gwamnatin Taliban a Afghanistan ta ce hare-haren sun kashe mutane 13, ciki har da yara 11. Duka-duka da haka muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu salama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa Majalisar Dattawa za ta duba ƙudurin wa'adin shekara 6 kacal ga shugaban ƙasa da gwamnoni. Bankin Bada Lamuni na Duniya IMF ya ce talauci ya ƙaru da kashi 63 cikin 100 a mulkin Tinubu. Jami'an tsaro sun hallaka 'yan bindiga shida a jihar Zamfara. Da ƙarshe kuma kun cewa Pakistan ta ƙaddamar da hare-hare a Afghanistan. Amma da yawan suka hidimar labarun, sai ne da fasara kanto Bashar Ibrahim Anka nake cewa mu kasance lafiya.